Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin rahotannin da muke ɗauke da su na farin ciki da kuma na baƙin ciki wadda suka shafi sassan duniya da kuma irin rikicin da ke faruwa tsakanin Gaza da kuma Palestine. Masu sauraro dai za dai ku saurara irin yadda ƙasar ta Nijar har yanzu dai ke ci gaba da samun ci gaba, musamman ma dai a fannin tattalin arziki. Za mu ce cewa tabbas yanzu Nijar fa arziki ya ci uwar na da, kuma kazalika alamu dai sun fara nunawa ƙasar Nijar dai za ta iya gogayya da ƙasashe a Afirka, wanda za ta iya zama ƙasa ce wadda take da gagarumin tarin arziki. Sakamakon dai alamu dai sun fara nuna ƙasar ta Nijar dai ta fara gano kanta jim kaɗan dai bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a ƙasar, wanda al'ummar ƙasar ma su ma dai suka fara haɗa wasu tarin miliyoyin maƙudan kuɗaɗe domin ƙara wa sojoji ƙarfin gwiwa gurin ciyar da ƙasar ta Nijar gaba. Haka zalika kuma dai masu sauraro, za ku ƙara jin irin mummunan rahoto yadda aka kashe mutane akalla sama da mutum 600 a wani asibiti da ke Gaza, kuma dai yawancin duk kusanninsu gaba ɗaya dai musulmai ne. Haka zalika kuma a nan ƙasar ta Najeriya za dai ku ji yadda gwamnan jihar Katsina ya ce cewa ya sha alwashin ganin bayan 'yan bindiga, kuma kazalika alamu dai sun fara nuna cewa tabbas gwamnan jihar Katsina fa ya ɗauko hanya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin game da bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara a wannan tashar ta mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar Nijar dai har yanzu dai tana ƙara samun gagarumin samun ci gaba da irin takunkuman da ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS da yawo suke kakkaɓa a ƙasar ta Nijar, wanda kuma dai har yanzu dai sun ƙi janye irin waɗannan takunkuman. Hakan ne dai ya sa al'ummar ƙasar ta Nijar suka fara tashi tsaye domin nema wa kansu mafita, kuma alhamdulillah 'yan ƙasar ta Nijar tabbas hanyoyin da suka bi domin ciyar da ƙasar gaba da kuma samar wa kansu mafita ya matsa gagarumin ba al'ummar duniya mamaki, irin yadda 'yan kasuwannin ƙasar ta Nijar musamman ma a jamhuriyar Maraɗi suka fara haɗa miliyoyin dubbannin kuɗaɗe suna aika wa shugaban ƙasar wato Abdurrahman Tchiani domin ciyar da ƙasar gaba. Kuma kazalika akwai aikin bututun mai da kuma haƙo manya-manyan ma'adanai game da haƙo baƙaƙen ƙarafuna tare kuma da haƙo uranium da kuma wasu zinarai, wanda dai duk a ƙasar ta Nijar ƙarƙashin mulkin Abdurrahman Tchiani an fara gano wasu muhimman abubuwa da kuma an gano iya adadin uranium ɗin da ake ɗiba da kuma man fetur gami da zinari wanda gwamnati take ɓoyewa take nuna al'umma kaɗan ake ɗibawa. Hakan dai aka sa ake tunanin cewa tabbas wataƙila gwamnatin Nijar dama ta jima tana tsoron ƙasar ta Faransa, sai abin da ƙasar Faransa ta dama wa ƙasar ta Nijar take sha. Amma kuma yanzu dai alhamdulillah ƙasar ta Nijar ta fara samun 'yancin kanta. Kuma kazalika dai alamu dai sun fara nuna akan cewa datse alaƙar ƙasar Nijar da ta yi da ƙasar ta Faransa, hakan da ya fara nuna cewa tabbas ƙasar ta Nijar za ta iya ci gaba. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah, wa'innan sojojin idan sun zo da alkhairi ne, Allah ka ba su damar aiwatar da alkhairi a ƙasar ta Nijar. Ya Allah, ya Ubangiji, idan kuma akwai sharri a zuciyarsu, ya Allah ka mai da sharri su zuwa alkhairi, ka sa su tuba, in ko ba masu tuba ba ne Allah ka yi maganin su. Domin tabbas ƙasar ta Nijar a bisa alamu dai ƙasar za ta iya zama ƙasa ɗaya tilo wanda za a dinga ji da ita ma a nahiyar duniya, sakamakon ƙasar suna da arzikin uranium wanda dai su ne makamashi na uku a duniya baki ɗaya. Amma sakamakon taɓarɓarewar komai a ƙasar da kuma irin yadda shugabanni ba sa kishin ƙasar da kuma yadda ake musu mulkin mallaka, hakan ne dai sa ƙasar suka zama koma baya a duniya da kuma yankin Afirka. Amma dai a bisa alamu dai yanzu dai waɗannan sabon jagororin mulkin sojan za su iya ciyar da ƙasar gaba, duba da irin takun tsaka da suke da wasu ƙasashe da kuma yadda suka jajirce akan ƙasar ta Nijar da kuma yadda suka jajirce akan cewa tabbas sai fa Faransa ta bar ƙasar. Kuma kazalika duk waɗanda suke tunanin cewa ba sa ƙaunar ci gaban ƙasar suna yunƙurin ganin sun yaƙi shi da ƙasar tasu baki ɗaya. A halin da ake ciki da yanzu dai ƙasar ta Nijar su suke da tarin arzikin uranium, ga kuma gwalagwalai, ga zinarai, ga kuma an gano wani tarin baƙin ƙarfe duk dai a jihar ta ƙasar ta Nijar. Bayan nan kuma ga yadda ake zabtare farashin kayan abinci da kuma irin yadda 'yan kasuwa suke haɗa tarin maƙudan kuɗaɗe suke tura gwamnatin ƙasar ta Nijar domin ciyar da ƙasar gaba. A ƙasar ta Najeriya kuma har yanzu dai ana ci gaba ne da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, yayin da dai gwamnan jihar Katsina Malam Dauda Raɗa Umaru Raɗa ya bayyana akan cewa tabbas zai sadaukar da rayuwarsa domin kawo ƙarshen matsalar 'yan bindiga da suka addabi jihar tasa ta Katsina, wanda dai ya fara samar da 'yan sa kai masu tarin yawa. Cikin wata hira da BBC, Gwamnan Raɗa ya ce ɓangaren tsaro shine ya fi kowanne muhimmanci, kuma tuni suka fahimci hakan, shi ya sa ma aka yi doka don a kafa rundunar 'yan sa kai tare da basu makamai da nufin taimakawa jami'an tsaro a jihar ta Katsina. Ya ce tun yanzu mun ƙaddamar da su, mun horar da su, mun ba su kayan aiki, mun ba su motoci da babura da motoci masu sulke. Gwamnan na Katsina ya ce dangane da batun biyan su kuɗaɗen alawus, gwamnatinsa ta ɗauki tsarin mafi ƙarancin albashi wanda shine za a ringa biyan 'yan sa kan alawus. Dikko Raɗa ya ce wani abu da ya kamata kuma mutane su sani shine su waɗannan 'yan sa kan su ne waɗanda a garuruwa, ya ce cewa su waɗannan 'yan sa kan su ne waɗanda suke za su ringa ba da tsaro a garuruwa, kuma kazalika su ne dai suka san kowane lungu na tsako na garuruwa. Ita cewa dai 'yan sa kai su ne dai mutanen da suke aiki a garuruwa ba tare da an biya su ko sisi ba, kuma su ne waɗanda ayyuka suna waɗannan ayyuka ne saboda su kare mutuncin iyayensu da 'yan uwansu da kuma danginsu game da muhallansu. Ya ce batun da wasu ke yi na cewa irin waɗannan 'yan sintirin suke ƙara daƙule al'amura a harkar tsaro zance ne na banza, domin duk wanda ke zaune a wuraren da ke fama da matsalar tsaro ya san abin da ke faruwa. Ta yaya za a kare mutanen da ke sace mutane su ci mutuncinsu da kashe su? Ai ba abu ne mai wuya ba. Gwamnan na Katsina Dauda Raɗa ya ce wallahi tallahi a matsayina na gwamna sai dai raina ya fita, ba zan yarda wani ya zo ya ci mutane ba bayan ina da yadda zan yi, don wannan matsala ta kai halin da dole a haɗa kai domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala, don matsala ce da ta dame mu. Ya ce duk wanda ke da wani surutu akasin haka saboda ba 'yan uwansa ake kashewa ba shi yasa. Ya ce dubbannin al'umma dai suna ta surutu akan cewa ba fa lalle bane 'yan sa kai su haifar da ɗa mai ido. Ya ce cewa al'umma dai duk waɗanda ya ga suna irin waɗannan kalaman suna yi ne kawai sakamakon ba 'yan uwansu ake kashewa ba, kuma kazalika ba san irin halin da al'ummar jihar Katsina ke ciki da kuma wasu yankuna a yankunan arewa ba, wanda dai an jima ana fama da jami'an tsaron, amma kuma har yanzu matsalar dai ta kici ta ki karewa. Hakan ne dai ya sa tun da suka ga 'yan sintiri suna gagarumin ƙoƙari kuma ba biyan su ake yi ba, amma sun tsaya tsayin daka domin kare rayukansu da kuma dukiyoyinsu game da 'yan uwansu. Hakan ne dai ya sa gwamnan ya ce ya dace da kowane gwamnan jiha kamata ya yi koyi da irin yadda 'yan sa kayan suke gagarumin ƙoƙari gurin ƙara musu ƙarfin gwiwa domin tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Tunda idan aka yi la'akari 'yan fasakan nan ba wai biyan su ake yi ba, amma kuma duk da haka haka suke zama babu dare babu rana domin tabbatar da zaman lafiya a yankunan tasu. Har yanzu dai rikici na ci gaba da ƙara tsamari dai tsakanin Falastinawa da kuma 'yan Isra'ila, yayin da ƙasashen duniya da dama musulmai suke ci gaba da Allah wadda da irin kisan kiyashi da ake yi wa al'ummar musulmai a can yankin Palestine a Gaza. Yayin da ake ciki dai yanzu dai an kashe tarin dubbannin al'umma ne dai a wani asibiti a Gaza, yayin da kuma ake zargin cewa tabbas sojojin Isra'ila ne suka kai wannan mummunan harin, amma sai dai su kuma sun bayyana akan cewa wannan harin fa na Hamas ne. Da kuma dubbannin al'umma da dama suna ta yin Allah wadda aka zalika shi ma shugaban lafiya ta duniya wato WHO sun yi tir da kuma Allah wadai da irin wannan kisan kiyashi da aka yi wa al'umma a asibitin Gaza, inda dai aka kashe mutane akalla sama da mutum 600 waɗanda aka jikata. Dubbannin al'umma dai sun samu wuri ne suna fakewa a wannan asibiti na Gaza, sakamakon asibiti ne kuma kazalika yana ɗaya daga cikin muhimman gurare da suke da tsaro, gurin da al'umma za su iya fakewa domin tsiratar da rayukansu. Amma dai hakan ma dai ba su tsira ba, sai dai a ƙara harba musu rokoki a nan ma aka kashe tarin al'umma da kuma raunata dubbannin al'umma. Hakan ne dai sa musulmai da dama na duniya suke ƙara kira da al'umma da a ci gaba da taya al'ummar musulman Falastinu da addu'a, domin tabbas fa abin ya fara wuce gona da iri. Fashewar da bam yayi a asibitin Gaza ya janyo martani daga sassan duniya, inda ƙasashen Larabawa da Da dama ke zargin Isra'ila da aikata laifin yaƙi. Shugabanni da dama sun bayyana lamarin a matsayin kisan gilla, kuma sun ce Isra'ila ta aikata babban laifin yaƙi. Hukumomin kiwon lafiya a Gazar sun ce Isra'ila ce ta kai harin bam a asibitin Al-Ahli da ke a birnin Gaza. Dakarun Isra'ila dai sun musanta cewa su so kai harin, kuma sun zargi ƙungiyar Falastinawa mai iƙirarin jihadi da kai harin. A nata ɓangaren, ƙungiyar ta bayyana zargin na Isra'ila a matsayin tsabar ƙarya. Da yake zantawa da gidan jaridar BBC, kakakin rundunar Isra'ila Jonathan Conricus ya musanta hannun ƙasarsa a ciki, yana mai cewa Falastinawa masu iƙirarin jihadi ne suka aikata wannan barna. Ya ce makamin roka da ƙungiyar masu iƙirarin jihadi suka harba ne ya faɗa kan asibiti a bisa kuskure. Muna nazari kan bidiyon wani jirgi mara matuƙi, kuma muna nazari kan sauran abubuwa. Nan gaba kaɗan za mu fitar da sautin wayar da aka haɗa da jagororin Hamas wanda ke nuna cewa su ne suke da alaƙin da abin da ya faru. Sai dai a lokacin wani jawabi ga manema labarai, jakadan Palestina a Majalisar Ɗinkin Duniya Riyad Mansour ya ce sojojin Isra'ila ne suka kai wannan mummunan harin. Ya ce kamar yadda kuke gani, masu gamayya ce ta ƙasashen Laraba waɗanda suka damu sosai kan kisan gilla da Isra'ila take aikata a zirin Gaza. Mun yi Allah wadai da kuma tir da wannan barna, kuma dole ne a hukunta duk wanda ke da hannu a wannan aika-aika. Shugaban Falastinawa Mahmud Abbas dai ya sanar da ficewa daga taron da a baya aka tsara yi tsakaninsu da shugaban Biden na Amurka. Da yake zantawa da BBC, kakakin rundunar Isra'ila Jotam Conricus ya musanta hannun ƙasarsa a ciki, yana mai cewa Falastinawa masu iƙirarin jihadi ne dai suka aikata wannan aika-aika.